Da fatan zuciyarka ta sanar da kai cewa da tunaninka na tashi yau.
Da fatar zuciyarki ta gaya miki cewa da tunaninki na kwana.
Kada dai ka ce daidai take jera kanta da tawa a hanyar so da ƙaunarka.
To, kada dai zuciyarki ta yi tunanin cewa daidai take da tawa a fagen so da ƙaunar da nake miki.
Zuciyarka ɓarauniya ce ashe, tunda ba ta iya yin komai sai ta saci tawa.
Rauniya ce mana tunda ta saci taki zuciya.
Na fi so ka bani labarin halin da ka tashi yau.
Saboda ƙaunar da take yi na mallakarta ya zarce hankalinta. Kinga, hakan ne ma ya tilasta mata sata.
Fatan da nake kwana da shi nake tashi kenan. Da fatan ba za ka hana ni ganin ka kamar yadda muka yi za mu haɗu ba yau.
Na tashi cikin ƙoshin lafiya. Gangar jikina na da buƙatar ganin ki a kowane irin daƙiƙa. Sannan kunnuwana suna da buƙatar jin sautin muryarki daɗaɗa. Haka ne. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na kira ki da Izza. Domin in shaida miki cewa idan ban ganki yau ba, zan iya mutuwa.
Ka daina ambaton wannan mummunan furucin, Salim. Yanzu ka bani minti 15, za ka ga fuskar Zara.
Na yi wa idanuna alƙawarin ganin ki a yau. Saboda haka jin nake kamar kin wa allura. Ina mai miki alƙawari a karo na biyu cewa kafin ki zo gurin za ki tarar da ni insha Allah.
Zan fita. Eh, na fito.
Sai kin dawo. Allah ya kiyaye.
Kin rena ni, Zara'u. Ban so na bayyana miki suna mai yawa haka ba. Da na san ba za ki kiyaye ɓacin raina ba. Ina son cika alƙawari, ina kuma tsanar mai karya alƙawari. God.
Allah ya sa ba zuwa ya tafi ba. Sarkin fushi.
Alaikum salam. Zara'u, ya naga kin dawo da wuri haka, kun fasa zuwa ne?
Eh, mun fasa zuwa.
Me ya faru?
Mun yi za mu haɗu da Salim ne, to kuma sai muka samu saɓani ni da shi ba mu haɗu ba.
Zara'u, in ban da shiririta, kuma kun yi za ku haɗu da Salim. Ba ku haɗu ba kuma shi kenan sai a fasa zuwa.
Mama, kin san halin shi. Ni ba a san raina ba ne muka ƙi mu haɗu. Duk abubuwan da ya faru, ni ba da niyyar ya faru na yi ba. Amma kuma yanzu sai ya ɗauki fushi ya ta fushi da ni. Baya son a ƙi cika masa alƙawari saboda shi ma baya ƙin cika alƙawari.
Gaskiya ne, yana da halayya mai kyau. Domin ku kin san shi cika alƙawari yana ƙara wa mutum haiba da kwarjini. Rashinsa yana kawo akasin haka. Saboda haka sai ki kiyaye dan gaba.
Ni dai mama, dan Allah ki taimake ni ki min addu'a. Allah ya sa ba fushi yayi da ni ba.
Allah sarki. Ai addu'a ko da yaushe Zara'u a cikin ta muke. Ala kulli halin su iyaye suna cikin yi wa 'ya'yansu addu'a. Ko ba don wannan ba, amma yanzu tunda kin roƙa zan yi miki. Insha Allah.
Yanzu ki ara min wayanki zan yi waya.
Me ya faru da wayar ta kike?
Ai ɓacewan wayan ce ta sa na kasa cika mishi alƙawari. Zara'u ce.
To sai me? Kin kira ni ki tabbatar min da cewa hasashen da zuciyata take a kanki gaske ne? Ko kuma kin kira ni ki tabbatar min da cewa tasirin da zuciyata take tunanin tana da shi a zuciyarki ba haka ba ne ba?
Ba haka ba ne Salim. Ka wuce duk yadda kake tsammani. Ka kai darajar da ba zai yiwu in ɗauke ka a haka ba. Salim, kar ka sa ni kuka. Ka yarda da soyayyar da nake maka.
Da Allah gafara, da na kai ai da ba za ki ajiye ni tsawon mintuna ina jiran ki ba.
Ka yarda ban ƙi bari mu haɗu ba sai da wani dalili mai ƙarfi. Ka yi haƙuri Salim. Ba zan iya jure jin muryanka a cikin irin halin da kake magana ba. Ba zan iya ci gaba da jin kana ƙunci duk saboda ni.
Kinga, kalamanki sun daina da domin na kasance hakan ƙarya kawai kike zuba mu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da fatan ka gane mai magana.
Babu yadda za in kasa tantance wannan muryar duk da dai sau ɗaya na taɓa jinta.
Wannan furucin da ka ambata ya sake bani tabbacin cewa baka san mai magana ba kamar.
Idan kina so, zan iya miki kwatancen surarki ba wai na muryarki ba ma ko wani abu da kika mallaka.
Zan iya sauraron surar wata da ka ambata yanzu, amma ba nawa ba.
Na san cewa kalmar da zan gaya miki yanzu ba ni na fara gaya miki ba, wataƙila an taɓa gaya miki. Ke kyakkyawa ce, sannan muryarki kuma tana da wani daɗi wanda mawuyacin abu ne a ce idan mutum ya ji ta in ya ƙara jin ta ba zai gane ta ba. Idan kina so, har sunanki sai in gaya miki.
Ka.
Gaskiya dai na yi mamaki.
Mamakin me?
Mamakin yadda kake ta danganta ni da wasu sunayen da ba a taɓa danganta ni da su ba.
Ta yiwu wani bai taɓa buɗe baki ya gaya miki ba. Amma wannan abun da na gaya miki gaskiya ne. Ke ce wannan kyakkyawar wadda ba zan taɓa mantawa ba. Ke ce wadda na ceto ki a hannun wasu 'yan ta'adda wanda suka nemi su yi miki abin da ba shi kenan ba. Yanzu kin yarda cewa na gane ki? Da na taimake ki kuma na samu damar zantawa da wacce take da wannan zazzaƙar muryar sannan kuma kyakkyawar sura wadda ban taɓa ganin irinta ba.
To na gode. Dama na kira ka ne na maka godiya akan abin da ka yi min. Allah ya saka da alkhairi.
Na gode. Sai an jima.
Gaskiya wannan abin da yarin nan ta yi, wallahi raina ya yi matuƙar ɓaci.
Bai kamata ranka ya ɓaci ba, tunda ta sanar da kai faruwar abin.
Kamar ya bai kamata raina ya ɓaci ba. Kai fa na fahimci cewa wannan abin da ta yi min kana son a ce raina ne zai yi fari? Kai fa ba wuya mace za ta iya juya ka ta yi wasa da hankalinka. Yaushe a gari?
Jiya.
Fuskar kice haka?
Ni ce dai.
Wannan kanwata ce, yar gidan kanwar babanmu ce.
Okay.
Wannan abokina ne Salim.
Sani ya Salim.
Yawwa, sannan kanwata.
To, ni bara in shiga ciki.
Da fatan dai kin san Umma bata nan.
Eh, mun yi wa da ta gaya mu.
Yanzu ya magana budurwar ta kai?
Allah sa ban shiga lokacin ki ba. Me yiwa na kira ki a lokacin da baki amsa waya?
A kowane lokaci ina amsa waya kamar. Sai dai ni nake tunanin kamar ina saka aikin ɗaukan waya a lokacin da baka saba ba.
Ko kaɗan. Ai kina daga cikin mutanen da suke da muhimmanci a gurina. Saboda haka kowane lokaci zan iya magana da ke a waya.
Kai da muka haɗu a rana ɗaya kuma na samu taimakonka kuma gashi ta dalili na ka samu buguwa.
Duk abin da ɗan adam ya yi muƙaddari ne, Allah ya riga ya rubuta shi. Saboda haka wannan ba komai ba ne.
Halinka na da kyau kamar.
Ba nawa ba ne mai kyau, naki ne mai kyau da kika gano haka.
Godiya nake.
Ni ke da godiya. Amma wannan waya ta hannunki ta waye?
Wayar mama ce. Kafin an jima zan amshi tawa.
So gashi kuma da ina da buƙatar ganin ki da yamman idan dai ba wai kina da wani uzuri ba.
Kada na tsame ka a cikin lokacin ka na ayyuka.
Kar ki damu. Yau gaba ɗaya rana ki ce, yadda kike so haka za a yi. Saboda haka ya za a yi mu haɗu kenan?
Ko yau ɗin ba zan hana ka ba. Ina maraba da kai.
To amma ya za in gane adireshin gidan naku?
Yanzu zan maka text ɗin address ɗin gida.
To kin san me zai faru? Zan fi so ma mu haɗa a wani guri ko da wani gadin ne haka kafin mu je gidanku daga baya.
Haka shigo yaya?
Na shigo da yunwa kawai nake ji.
Kar ka damu, yanzu nan zaka ci abinci. Amma yaya, akwai magana da nake son da za mu yi da kai.
Ina jinki.
Wannan abokin naka a nan yake?
A nan yake. Kina can Kaduna makaranta, ba kya dawowa garin nan sai an yi hutu. Shi yasa baki san shi ba. Amma me yasa kika min tambayar nan?
Kawai na tambaye ka ne, ba komai.
Shikenan, in ta yi tsami na ji, ki kawo min abinci kawai.
Zuciyata tana son Salim, amma ban san me yasa yake ƙuntatawa rayuwata ba. Ban san dalilin da yasa haka ba.
Shi yasa na guji mu sanar da shi halin da ke ciki a lokacin da kike neman soyayyarsa.
Ba laifina ba ne, ban iya so ba. Idan ina son mutum gaba ɗaya nake son shi.
Yanzu shi zai nuna miki yadda ake soyayya ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zaka so mutum, kar ka nuna masa tsananin so, idan kuma zaka ƙi shi, kada ka nuna masa tsananin ƙi. To don haka sai ki cire shi a zuciyarki tunda baki da amfani a gurinsa.
Idan da zuciyata za ta yarda ta yi haka, da sai na fi kowa jin daɗi. Saboda na fara gajiya da ɗabi'un Salim, rashin kulawansa, zargi, fushi, abu kaɗan ya fara yin faɗa. Kin ga ko laifi na mishi jikina rawa yake yi. Allah Allah nake yi in zo mu fahimci juna da ni da shi, amma baya tsayawa ya saurare ni.
To sai ki dawo hayyacinki, ki gane fari da baƙi. Kuma ki lura idan ana tafiya aka ci karo da ƙaya, tsayawa ake a cire sannan a ci gaba da tafiya.
Ashe kin fi kyau a fili.
Ashe ka fi ƙwarjini idan ka samu mutum a gida.
Kin rama kenan? Ba san cewa haka murmushin keke ba in aka same ki a haraba gidanku.
Kana samun wani girma na kai a cikin zuciyarka.
Kar ki damu, in ma kin yi, kin cancanci ki ne. Saboda kyawunki, darajarki, kimarki duk sun kai a yaba ki ne. Amma abin da zan fi so shine da za ki min izini in shiga cikin gida in gaida mahaifiyarki.
Da wuri haka?
Dama mutum yana buƙatar wani lokaci ne wanda za a keɓe mai idan har yana so ya sada zumunci da wanda ya kamata a ce ya sada zumunci da su.
A'a, kawai na yi mamaki ne ganin yadda ban yi maka tayin ka je ka gaishe ta ba, amma kai da kanka ka so haka.
Ki min iso. Mu shiga.
Kin iya daɗaɗɗen kalamai masu sanyaya zuciya.
Kai kuma ka iya ruwa kalaman da ya kamata ka sanar da ni don farin cikin soyayya.
Kin san daɗaɗɗen kalamai irin wannan suna da buƙatar sai an yi aure a ringa furto da su.
Kai kuma ka iya ruwan kalaman da ya kamata ka sanar da ni don farin cikin soyayya.
Kin ga ni fa tanadin su nake sai mun zo rayuwar aure sannan in fara furta su.
Amma ai ba laifi ba ne idan ka faɗe su a waje ko?
To shikenan, tunda kina da buƙata daga yau zan fara furta miki su. Ya gimbiyata, ya jin daɗi na. Ya farin ciki na.
Wannan ai kalaman masoyan ƙauye ne. Ya dai kamata ka shiga ciki ku gaisa da mama.
Ina jin gaskiya ba yanzu ba.
Me yasa duk lokacin da na ce ka Shiga ka gaishe da mama sai ka ce
No, kin gane, kin san gaishe da iyaye yana da buƙatar shiryawa da lokaci da kuma natsuwa. Ina da buƙatar sai na shirya.
Kawai dai saboda na kawo maka buƙatan ka shiga gaishe ta shi yasa ka saka ka shigo.
Kin ga, ni fa ke nake so, kuma ba rubuta aka yi a hadisi cewa sai na je na gaishe da ita ba. Ko za ki daina suna ne idan na ce ba zan je in gaishe da ita ba?
To me abin faɗa? Yi haƙuri sarkin fushi. To amma bar magana. To kai dariya. Mama!
Amna, am ha. Har bakon ya tafi ne?
Ya ce na so shigo ku gaisa.
Wani tambaye ki. Shine Salim ɗin da na ji kina ambato?
Wannan ba Salim ba ne. Ba ma saurayina ba ne ba fa. Kawai dai ana zumunci ne irin na rayuwa.
Kuma dai wane ne daga ji na san ya fi Salim ɗin hankali. Ina ma dai shine Salim ɗin.
Ki bari ya shigo mana ki gan shi. Haba mama.
To je ki shigo da shi.
Daga yau ki yadda cewa kina da kyau. Ki samu madubi ki dubi kyakkyawar fuskarki. Ki yi murmushi. Sannan ki kalli yadda murmushin ki yake komawa idan kin yi murmushi. Ki yi fara'a. Sannan ki ga yadda fara'a kike komawa idan kika yi fara'a. Za ki ga dalilin da yasa nake so kullum ki riƙa zama da farin ciki da kuma jin daɗi. Ki dariya ki gani.
Yaya, yau kuma chatting ake yi?
Sai da haka, saboda ɗauke lokacin ko?
Yaya, na ce ni ko na tambaye ka. Ina abokinka yaya Salim? Na kwana biyu ban gan shi ba. Anya lafiya kuwa?
Ba mamaki wayansu abubuwan ne suka tsare shi, shi yasa ya ɓuya. Amma lafiya kike tambaya?
Mm, ba komai, kawai da na ga ban gan shi ba ne shi yasa na tambaye shi.
Kanwata kenan. Ni da ke babu ɓoye-ɓoye. Idan da wani abu ki sanar da ni, ɗan uwanki ne.
Gaskiya akwai. Tun da na fara ganin shi, na ji ya shiga raina.
Babban magana.
Akwai matsala ko yaya?
Eh to, ai na rasa ta inda zan bullo maganar. Saboda yana da budurwa, duk da dai sun samu saɓani, amma na san nan da wani ɗan lokaci za su iya sasanta kansu. Amma nan da lokaci kankani na san za su iya sasanta kansu.
Da fatan ban ɓata maka lokaci ba.
Ba damuwa, ai na gaya miki cewa ranar ta ce. Saboda haka komai lokacin da ake bata, ina nan ina jiran ki.
To na gode.
A ba godiya. Ya mama kuma da kuma ƙwace mata waya.
A. Kada ka damu, ma na kusa samun nawa.
Allah. To, ga wannan. Na siyo miki.
Wannan kuma?
Eh.
Ha, ka bar shi kuma ba dai.
A'a. Kin ga za mu samu matsala da ke. Bai kamata ki mai da hannun kyauta baya ba. Ba godiya. Dama wannan yana daga cikin dalilan da ya sa na ce ma na nan gurin.
Na farko tukunna ban gaji da ganin ki ba, na biyu kuma in baki wannan wayar. Sannan kuma in san da ke cewa ina so in kawo ziyara gida, amma ziyara ta musamman zan kawo. Amin.
Ya dai, ya gida?
Ya isa Sannu da zuwa.
Na'am. Yawa sannu. Nura yana cikin kuwa?
Kash. Wallahi kayi rashin sa'a, yanzu nan ya fita.
Iya, gaskiya ni ne ban kyauta ba saboda ban kira shi ba kafin in fito. Amma ba komai, zan kira shi a waya.
A'a. Tafiya kuma za ka yi ko ruwa ba za ka sha ba?
Ai sauri nake yi. Ke ma za kamar unguwa zaki je ko?
Wallahi zan je unguwa.
To mu je rage miki hanya. Me yasa kike murmushi?
Ba komai yayana.
Idan akwai wani abu ki faɗa ƙanwata. Yawa, mun ƙaraso. Hafsa! Hafsa! Hafsa!
Na'am, na'am yaya.
Tunanin me kike haka?
Ba komai.
Gashi mun ƙaraso inda zaki sauka?
To, na gode.
Yawa, idan kika koma gida ba, ki ga Nura cewa na zo.
Na gode. To.
Ya da lafiya. Na kira ki ne saboda na san ke ba za ki iya kira na ba, bayan kuma kin san kin min laifi.
Dama to kai haƙuri, wayar ba tawa ba ce.
Kawai da yake ce min ban kai matsayin da za a sanar da ni ba. Na gode.
A'a, dama jiya ne baka bari na sanar da kai ba.
A'a. Kawai da yake ce da yake kuma faɗaci kike ɗauka ta ba?
Yaushe za ka zo?
Kin ga, da ranar da na shirya zan sanar da ke. Sai an jima.
Kullum idan ka kira ni sai ka bani tsoro. Kullum idan na ji motsinka sai na rasa farin ciki na. Me yasa haka, Salim?
Na zo gurinki ne mu tattauna wata magana. Da fatan za ki bani haɗin kai, ki saurari abin da nake so in gaya miki.
Insha Allah za ka same ni da kyautata zaman tattaunawar nan tamu.
Mahaifiyata tana zaune a garin Jos, ni kuma ina nan. A nan inda nake kuma daga ni sai ma'aikatan da suke ƙarƙashina. To, mahaifiyata tana da wata matsala da take damunta. Matsalar ko ita ce magana aure. Ba ta da wani buri da ta wuce wannan. Ta sha yi min magana a kai.
Dama baka taɓa aure ba?
Ban taɓa yi ba. Yanzu ne dai nake neman aure. Saboda na ga wacce nake tunanin cewa ita ce ta zama. A halin da ake ciki yanzu, na samu wacce ta kwanta min a raina. Ita nake so in aura. Duk Duk da dai a baya hakan ya sa mun samu matsala da ni da mahaifiyata sakamakon tana so in yi aure, ni kuma ban gaya mata wacce zan aura ba. Yanzu sai nake ganin kamar Allah ya amsa addu'arta, na samu wacce nake so.
Ka haɗu da wacce kake so?
Ƙwarai.
To, wace ce wannan wacce ka gani?
Zahra'u.
Ni?
Ƙwarai. Abin da nake so shine kawai ki nazari ki gaya min shin menene ra'ayinki akan wani abu da na zo miki da shi?
Gaskiya yana da wanda nake so.
Kina da wanda ke so? Ma'ana kuna son juna kenan?
Eh, har mun kai shekara 2.
Ina muku fatan alheri. Zan so in san wannan waye shi saboda in samu mu ƙulla zumunci ni da shi.
To shikenan, insha Allah.
Tabbas kin yi kuskure Zahra'u. Tunda kika kasa gane inda ake son ki da inda kike so.
Ni kaina a ruɗe nake, amma kuma alƙawari na ɗauka, kuma na tabbata shi ma ba shi da wata budurwa da ta wuce ni. Na san ni kaɗai ne a wajensa. Ta ya za a yi ki tunanin zan iya karɓan soyayyar wani?
Na ji, amma bari na tambaye ki, a cikin soyayyarsa da yake kirari, wane fanni ne ya fi farin ciki ko baƙin ciki? Ni da na san baki da amsar da zaki bani, ni bara na ari bakin ki na baka na amsa. Kin fi samun ɓacin rai a cikin kaso 80 a cikin 100. Magana ta gaba shine, yaushe kuka haɗu da Kamal? Na san ya fi baki farin ciki fiye da Salim. To, ni zan tafiya ta, ki huta lafiya, amma ina baki shawara ki saki ganye ki kama reshe. Sai an jima. Amma bara na tambaye ki, a tsakaninki da Salim, wanne kika fi samu ɓacin rai ko farin ciki? Ni da na san baki da amsar da zaki bani, ni bara na ari bakin ki na baka na amsa. Kin fi samun ɓacin rai a cikin kaso 80 cikin 100.
Ke Zahra'u, me yake faruwa da ke ne haka?
Ba komai.
Kamar ya ba komai? Bayan ga damuwa nan da tunani ƙarara a rubuce a fuskarki.
Ba komai mama.
To ai shikenan. Idan har ba komai tana maganin komai ko? To sai ta yi miki magani. Tunda ni ban kai matsayin da za ki gaya min abin da yake damun ki ba.
Ki yi haƙuri. Wallahi na ruɗe ne akan Kamal da Salim. Kamal cikakken mutum ne kuma yana da nutsuwan da ya kamata a ce an so shi kuma yana bala'in sona. To amma Salim shi ma yana sona. Kawai na kasa gane kaina ne.
To ni abin da nake so da ke, idan har kina son farin ciki a rayuwar aurenki, idan har kina son zaman aure na har abada, to a gaskiyar magana ni na fi ganin mutuncin wanda ya zo har gida ya gaishe ni.
Assalamu alaikum Zahra'u.
Wa alaikum salam.
Ya kike? Ki yi haƙuri, yanzu nake ƙoƙarin kiranki.
Ba komai. Dama ina so ka zo ne, akwai wata magana mai muhimmanci da nake so mu yi.
A'a, kowane lokaci na sanar da ke. Lokaci na na tare da umarnin lokacinki. Ki daina sa roƙo a ciki. Ƙarfe nawa kike so ki gani?
Ko bayan azahar ko bayan la'asar, kowanne.
Ina da appointment ƙarfe 1. Don haka tunda ba daidai wannan lokacin kika umarta ba, zan zo ƙarfe 3 ko kuma zuwa 4 haka dai insha Allah.
Da fatan dai yayi daidai a ranki ko?
Ba damuwa. Na gode da kake ƙara nuna min muhimmanci na a wurinka. Na gode da ka amsa kirana. Hello?
Hello?
Hello, ina jin ki mana. Dama da Hello, ina jin ki. Da jira kike sai na yi magana kuma? Kin ga ya aka yi ne, kin san ina tuƙi kuma kin san halin doka tuƙi fa. Kin ga ina tunanin fa ina da wani abu. Amma dai anyway, I will see how I can make it.
Tun ɗazu ina ta sauraron dalilin da sa kika kira ni, kika nemi kina so ki gani, amma baki ce min komai ba. Kin zauna kin yi shiru, ko za ki iya magana?
Ina tsoron ta yadda za ka fahimce ni.
Zan fahimce ki mana. Me zai hana na fahimta?
Ai, ban san daga inda zan fara ba.
Kin ga ki fara ta ko ina. Wannan ba damuwa ba ne. Kin ji?
To amma gaskiya sai ka kau da kanka zan iya yin magana. Ina son in baka haƙuri ne akan martanin da mayar maka a lokacin da ka kawo min soyayyarka. Ban yi haka don cin zarafinka ba. Na yi haka ne saboda in gano yanayin shaƙuwata da Salim da kuma zaman mu tare. Ban guje ka don saboda ba na son ka ba. Kawai ba na son in karya alƙawarin da ke tsakanina da shi ne.
Wannan ba damuwa ba ne. Bai kamata ki ɗaga hankalinki akan wannan ba. Kin yi abin da ya dace. Kin san ita soyayya guda ɗaya ce. Take tana hannun Salim. Saboda haka ba laifi kika aikata, bai kamata ki sa kanki a cikin damuwa ba akan wannan.
Kamal, bai kamata a ce ina ɗaya daga cikin waɗanda za su rusa ma mahaifiyarka farin cikinta ba. Alhalin ni ka yi ƙoƙari ka yi taimako wajen samun ma tawa farin ciki. Ina roƙonka da ka dawo da ƙudurinka a kaina.
Bai kamata ki sa kanki a cikin baƙin ciki saboda ki faranta wa wasu ransu ba. Kin ji ko? Salim ɗin nan dai shi ke so. Saboda haka shawarar da kika yanke daidai take, baki kuskure ba.
Na zauna na yi nazari, na yi tunani. Na ga cewa baka taɓa kawo min wani baƙin ciki ko ka kai ni wurin da zan ji baƙin ciki ba ko haushi. Shi ya sa na zaɓe ka a kan Salim.
Rayuwar aure wata irin rayuwa ce. Rayuwa ce ba ta kwana ɗaya ba ko biyu ko uku. Rayuwa ce wadda ake kyautata san cewa ma'aurata za su zauna tare da juna har abada, har zuwa lokacin da Allah zai ɗauki numfashinsu. Kin ga kuwa idan har ba mutum da kake so tsakani da Allah ba, ba za ka iya rayuwa da mutum. Wannan dalilin ne ya sa nake ganin abin da kika yanke wa kanki ba ki kuskure ba.
Shikenan. Idan ka guji buƙatata, ba zan hana ka ba. Zan riƙe Salim, wataƙila shi ne mafi alheri a gare ni.
Ki haƙuri. Kin ji ko?
Ba komai, da a ce lokacin da ka farta min suna karɓa, da yanzu ban rasa ka ba. Amma ba wani abu.
Kai? Waye kai? Waye?
Duk ma abin da ya gaya maka ba kai ka siya ba.
Ina son gaya ma wani abu ɗaya. Ka kiyaye kanka. Idan ka sake buɗe bakin ka faɗi wata kalmar da ba ita ba kenan, ina tabbatar maka da cewa iyayenka ma sai sun nemi inda za su ɗauko ka sun rasa, balle kai. Yanzu ka ci darajar ta ne. Ba don haka ba wallahi ba zan ƙyale ka ba.
Wani mataki ko sharaɗi na so ka taɓa cikewa a rayuwata, Salim? Salim, baka da haƙuri, baka da rangwame. Shi ko kullum baya da wani buri da ya wuce dinga gani na cikin farin ciki.
Zarau, dan Allah ki haƙuri. Kin cuce ni. Kin guje ni lokacin da bai kamata a ce kin guje min ba.
Zara'u, dama kina ciki, amma kika bar bako a falo? Tun ɗazu?
Baƙo kuma mama? Ai ya tafi.
To in ma ya tafi, yana nan ya dawo. Na ji kamar ni ɗin ma ya tafin, na ɗan shiga kicin na fito sai kuma na gan shi. Yana nan a falo yana jiran ki.
Ki haƙuri akan abin da ya miki. A dalilina duk haka ta faru. Kin ji?
Ba dalilin ka ba ne. Dama can haka yake. Ƙaramin abu yana sa shi ya fushi. Kuma a ko'ina yana cin zarafi sai da zarar yake zuwa.
Amma in haka ne ai bai kamata ki so shi ba.
Ina son shi. Dan yanzu ma ji nake kamar in bi shi in bashi haƙuri.
Saboda me?
Saboda yana so na. Kai ba ka so na.
Za ki aure ni?
Zahra'u, na so na samu fargaba game da irin damuwar da kike yi. Na kasance ina kokonto akan son da kike wa Kamal. Anya ko kina son sa, Zahra'u?
Ina son shi sosai, mama.
To me yasa kike sa kanki a cikin irin wannan damuwa? Ko da yaushe mayaudaran kalaman Salim ne suke tasiri a kanki.
Ba haka ba ne. Ina damuwa ne Saboda irin yadda na karɓi soyayyan Kamal har na yadda zan aure shi. Kuma alhalin na san dole Salim sai ya shiga cikin damuwa. Ba na so in ga wani ɗan adam yana damuwa a kaina.
To kuma ke sai ki dinga sa damuwar a ranki alhalin babu amfanin da za ta yi miki?
Ni kaina ban san dalilin haka ba.
To abin da nake so da ke, ki mai da al'amuranki ga Allah. Ki daina yawan sa damuwa a cikin ranki. Kin ji ko? Kin ga kun riga kun kusa zama ɗaya. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya miki albarka.
Ka yi wauta. Na daɗe ina sanar da kai ka daina wulaƙanta wadda take son ka. Matuƙar ta gaji da yin hakan, ita ma za ta iya gudar ka a kowane lokaci.
Me yasa ta kasa gane cewa ina son ta? Me yasa ta kasa gane cewa mun shaƙu da juna? Me yasa ta kasa gane cewa laifin da ta mun shi yasa na ɗaga mata ƙafa?
Kai fa ta yi wa laifi ba Allah ba. Menene na tsaurarawa? Me yasa ba za ka koyi yafiya ba? Bayan yafiya da haƙuri yana daga cikin jigon soyayya. Ya kamata a cikin wannan lokacin ka shiga hayyacinka.
A gabana take gaya wani tana son sa. A gabana take nanata mun cewa ban damu da ita ba. Haba Nura, ta yi mun adalci kenan? Ina son ta. Ba zan iya cire ta a raina ba. Amma wallahi da inganta da wani gwara in ga gawarta wallahi. I mean it.
Ka sha ƙwaya?
Babu abin da na sha.
Kada ka sake ka biye zuciyarka. Ya kamata ka je ku sasanta don gudun kada ka aikata abin da Allah baya so.
Wallahi abin da na faɗa gaskiya ne ko? A to haka ne. To, bari zo shirya.
Zarau, kin san me kike yi kuwa?
Na san me nake yi mana. Kai ne da zaka tambaye kanka me kake yi.
A'a, kawai ki buɗe bakin ki ce kawai kina son ki ci amana ta.
Saboda me zan ɗauki sunan da ba na ban ɗaura maka na saboda ina son in bi ra'ayinka? Babu dalili.
Kinga, shiga cikin gida.
Ina zaki je? Yanzu umarnin wannan zaki bi?
Dole in bi umarninsa. Shine wanda zan aura, shine wanda yake sona nake son sa.
Da fatan ka gane cewa ni ne nake da matsayin da babu wanda yake da shi a gurinta. Ni zan yi umarni a bi, ba wani ba.
A'a, kai haƙuri. Dukkan kalamanka, don Allah ka fita daga falon nan. Kar ka ja mana matsala da ni da mijina.
Zara'u. Dan Allah ki haƙuri. Kin manta da ni Zara'u. Kar ki manta alƙawarin da muka yi da juna. Dan Allah. Nakan manta da farin ciki da lokacin da nake tare da ke.
Dama ana manta da farin ciki ne?
Ƙwarai kuwa. Ai duk lokacin da baƙin ciki ya riske bawa, yakan manta da farin ciki. Amma duk lokacin da nake tare da ke, nakan ji farin ciki. Shi yasa nake nanata cewa ina tare da farin ciki.
Ni ma kana sa ni farin ciki a kowane lokaci, amma fa akwai lokacin da kake yin fushi da ni, ba na jin daɗi.
Kin ga, daga yau ba zan ƙara barin baƙin ciki na ya riske ki ba.
To yanzu ka yi alƙawarin ni kaɗai za ka aura?
Zara'u, na miki alƙawarin cewa babu wata macen da zan aura in ba ke ba. Sannan kuma idan na rasa ki, na rasa kowace irin mace.
Ni ma na yi maka wannan alƙawarin. Insha Allah babu namijin da zan kalla ma balantana har sunan aure ya shigo.
Promise? Sure?
Yau.
Na san baki manta ba.
Kada ka hargitsa min tunanin Salim. Dan Allah ka ƙyale ni.
Zarau, korata kike yi?
Ya aka yi ne? Ya na gan ku haka cirko-cirko a falo sai ka ce wasu zakaru.
Mama, dan Allah ki bata haƙuri. Ki gaya mata cewa duk abubuwan da nake mata na daina. Amma dan Allah ta rabu da wanda take tare da shi.
To, da alama kai ne Salim. To abin da nake so ka sani shine ko da na gaya mata ba za ta taɓa yadda ba, saboda mun riga mun fitar mata da miji, mun karɓi kuɗin wasu.
Mama, kun karɓi kuɗin wasu, hakan na nufin ba ni zan aure ta ba kenan?
Ƙwarai.
A mama, kina da ƙarancin lafiya. Ki ƙyale ni shi. Salim, ya kamata ka gane cewa na biya sadaki. Yanzu haka babu abin da muke jira illa asara na. Tsayuwarka a nan gurin bai dace ba. Za ka iya fita ka ba mu guri? Za mu so haka.
Shikenan. Amma ina son in tabbatar muku da cewa kun yi da ɗa. Ka zo ka raba ni da farin ciki na a ƙoƙarin gina naka farin cikin. Wallahi ina son ina mai tabbatar maka da cewa sai na taya muku da hankali a rayuwar auren ku. Sai ka yi da na sani, sai ka yi nadamar wannan auren da za ka yi.
Subhanallahi.
Wallahi, wallahi sai na tabbatar muku abubuwan da na faɗa.
Subhanallahi. Wace kalma ce wannan kake faɗa? To aniyar ka ta bi ka. Insha Allahu alheri za mu ci gaba da gani. Ku ci gaba da hirarku.
Kake damuwa. To yanzu kamata ya mai alwala mai sallah. Mu gode wa Allah sakamakon wannan rana da ya nuna mana. Tashi ki je ki alwala. Sai mu yi baya ko?
Amma fa na yi mamaki da haka ya faru.
Watan ni kaina ganin nake abin kamar al'amara.
Kar ka damu, wani hannun ga Allah baiwa ne.
Haka masu iya zance suka faɗa.
Ina so in maka wani albishir.
Albishir kuma? Ina jin ka.
Ƙanwata a Hafsa. Idan kana son ta, zan maye ma gurbin baƙin cikinka da ita.
To idan kuma akwai wanda take so fa, ko kuma ni ban yi mata ba?
Tana son ka, kuma ka yi mata. Mun daɗe muna maganar ka da ita. Kawai ban gaya maka ba ne saboda na san kana da budurwa.
What a blessing. Na gode sosai abokina.
Baka buƙatar godiya.
Thank you very much.
A gaskiya kin iya abinci. Wani lokaci idan ina cin girkin ki sai in ga kamar ba a Najeriya ke koyi girki ba.
Ah. Kada dai santi ta saka manta cewa ƙasa kamar ta ƙware wajen yin girki.
Kuma mu Hausawa?
Hausawa mana.
A gidan Kamal kuma girki?
A gidan Kamal kuma.
Ya kai?
Bacci.
Bacci. Ni kaina yanzu so nake kwanta da wuri saboda gobe na da aiki da yawa, ina gama cin abinci.
Sai da safe.
To Allah ya.
Na gaya miki cewa in Allah da ba zai ƙara dawowa ba.
Da ma haka ya kasance. Ka san ni ba na son mutuwa.
Kar ki damu, Allah yadda hakan ne zai kasance. Shi yasa na zauna tare da ke.
Ina son in miki godiya da amincewa da kika yi da bukatata.
Ai ni ce zan maka godiya saboda buƙata ta ce.
Bukata ta dai. Ni da na rasa inda zan sa kaina. Kika kawo min tallafin agaji a lokacin da nake da buƙatar haka.
Na ji kuma na amince.
Na gode. Yawa, kin san me nake so kuwa?
Sai ka faɗa.
Ina son a fito a yi bikin da wuri ba tare da ɓata lokaci ba.
Da wuri-wuri haka?
Eh mana, kina son ke ma a ƙwace min kamar yadda aka yi min a waccan?
A'a. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Na kwana.
Lafiya lau. An tashi lafiya?
Lafiya lau. Na ga tafiyan naka kamar da wuri haka.
Wallahi wata tafiya ce ta kama mu a ofis ɗin, ana so mutum su je Lagos. Ban san ma na ɗaya daga ciki ba sai jiya da dare aka kira na aka gaya mu.
Ayya.
Amma baki haƙuri.
Ah, ka daina bani haƙuri, ba komai.
To idan na tafi dai zan miki waya, sannan kuma idan kina da wata matsala ki bugo ki gaya mun, kar ki goran baki.
To ba damuwa, amma ba za ka sa kai breakfast ba?
Ina, kin san tafiya ta jama'a da yawa. Yanzu haka suna can suna jira na ma. Kuma kin san jirgi ba jiran mutum ko?
Haka ne. Allah ya kiyaye hanya.
Dan sai na dawo.
To, mu je raka ka.
No, no, kike da. Have fun. Kin ji?
Sai ka dawo. Hello? Hello? Gashi nan ya dawo zai kashe ni.
Kamar yaya? Wace irin kisa kuma? Wane ne?
Zai kashe ni.
To shikenan. Zan dawo.
Amma wannan waye da sai shigo min gida har ya nemi ya taɓa min iyali haka? Ko ma dai waye, ina kyautata ba rayuwar ki kaɗai ya zo nema ba. Har da ni.
Ni ma ban san ko me yake nema ba. Ban san me na masa ba.
Ki yi haƙuri. Kuma dai menene ya kamata a ce na da tsatsauran mataki a kai, domin ba zai yiwu a ce mutum yana cikin gidansa a zo ana yi mai barazana da rayuwarsa ba.
To me za ka yi?
Zan ɗau mataki. Mataki mai tsanani kuwa. Don ba zan tsaya ina kallo haka ta faru ba.
Amma ya za a yi, ya za ka yi da wurin aiki?
A wurin aiki kake damu, na yi magana da su har sun bani dama ma in ɗan zauna da ke na tsawon kwanaki. Zara'u, lafiya menene ba?
Ba komai.
Idan akwai wani abu ki gaya min, ba na son sake haɗa mu.
Kamal, ba za ka taɓa sani a cikin damuwa ba. Kar ka damu, ba komai.
A iya bayanan da kai, na fahimci cewa wannan ba kai yake nema ba, ita kaɗai yake nema.
Haka ne, to amma ni ma abin ya bani mamaki. Wani dalili zai sa ya riƙa harin rayuwarta?
Dalilin kenan da muke nema. Amma insha Allah komai zai zo mana da sauƙi. Ba kuma za mu ci gaba da bincike ba har sai lokacin da muka gano ko ma wane ne. Hajiya, babu wata ko wani wanda kuke faɗa da ita?
Ni ƙawata ma guda ɗaya ce, Habiba, kuma ba na tunanin za ta yi min haka.
Sunanta Habiba? Babu wanda ya taɓa kiranki a waya irin ya nuna miki kaman sai irin sai na ga bayanki?
Babu.
Babu wanda soyayya ya taɓa shiga tsakaninku da shi wanda ba ku yi aure ba?
Salim?
Kin ga, kwantar da hankalinki. Shi Salim ɗin me alaƙar ku da shi?
Saurayina ne a da. Mun yi soyayya da shi ba na farin ciki ba. Ya wulaƙanta ni sosai saboda ina son sa. Yana da fushi, yana da zuciya, yana da saurin faɗa. Kuma kafin mu yi aure ya yi alwashin ba za mu zauna cikin zaman lafiya ba.
Ka san da haka?
Ƙwarai na san da haka.
To kun san da wannan zancen, me yasa ba ku taɓa fahimtar da mu ba ko kun sanar da mu ba?
Mantawa ne ban gaya muku ba. Ba ma ni kaɗai ba, har mahaifiyarta ta sani, domin a gaban mahaifiyarta ya yi furcin.
To ku kwantar da hankalinku, komai zai zo ƙarshe. Kuna da lambar mu. Duk lokacin da wani abu ya taso ku kira mu. Insha Allahu kuma za ku gamu.
Mun gode.
Kana da tunanin wani yunƙurin yin wani abu, to kan ma ka kuskura, saboda jikinka zai gaya maka.
Kamal. Me na maka kake so ka kashe ni?
Abin da ke bani mamaki shine me amfanin yin haka?
Labarin yana da tsawo. Matata ce. Babu wanda ya kai ni son ya ga cewa ta rayu. Amma wani abin baƙin ciki ne ya faru. Wannan shine dalilin da ya sa na aikata abin da na aikata.
Magana ka ta farko ban yarda da ita ba. Idan har ka damu da ita kamar yadda kake gaya mana, bai kamata ka yi yunƙurin kashe ta ba.
Zan iya baka labarin abin da ya sa ni haka. Labarin da tsawo, amma in ka bani dama. Lokacin da na fara haɗuwa da ita, na haɗe ta ne lokacin da wasu suka yi ƙoƙarin su yi mata illa. A ƙoƙarin cetonta, sai ɗaya daga cikinsu ya ɗauki katako ya buga min a gabana. Ina sauraron ka, likita.
Wato abin da yake faruwa shi ne ka samu matsala sanadiyar dukan ka da suka yi.
Duka na wace irin matsala ke?
A ka samu matsala na rashin haihuwa wanda ina ga babu abin da zai shiga tsakaninka da matarka. So a shawarce, shawarar da zan baka shine ina ga ka sauwaƙe mata.
Sauƙe mata kuma? Saboda me zan sauƙe mata, likita?
Saboda za ta so ta buƙace ka wani lokacin a kusa da ita, kuma kaga kana da lalura. Amma mai yiwuwa ne ka iya tashi, amma fa ba lallai ba ne.
Kun ji abin da ya faru. Sakamakon jin wannan magana ta rabuwa da ni, sai hankali na ya tashi. Saboda na san cewa idan ta rabu da ni, ba ta da inda za ta je illa wurin Salim. Kuma zai ci gaba da wahalar da ita, yana azabtar da ita fiye da ma yadda ya yi a baya. Wannan abin shi na guda, na ga cewa to bari in kashe ta, in na kashe ta sai in ɗauki kaina in miƙa wa hukuma, duk hukuncin da za a yi ma a yi. Abin da ya sa na aikata wannan abin.
Ni fa ban so zama da kai ba. Me yasa ka ɗauko wannan hanya a matsayin hanyar warware?
A gaskiya ka so ka tafka babban kuskure. Kuma wannan kuskure ne wanda in ka tafka shi ba zai amfane ka ba duniya da lahira.
Haka ne. A halin da ake ciki ma yanzu, rayuwata ba ta da amfani. Babu abin da ya rage min. Saboda na san cewa a duniya yanzu babu wanda ta tsana kamar ni. Sannan kuma suna na ya gama ɓaci. Ba jin daɗin rayuwa zan yi ba. Tunda wannan magana ta fita kenan.
Me haka? Me haka? Wane irin wauta ne wannan? Ina son ka san wani abu ɗaya. Ya kamata ka san cewa wannan assignment ɗin da muka yi, babu wanda ya sani daga ni sai abokin aikina. Duk wani abu da kake tunani, banda kai da matarka sai ni, ba wanda ya sani. Assignment ɗin nan kuma yin kaina ne, ba wai office ba ne suka umarce ni da yi. Yanzu duk wani abu da ya rage, matarka ce ya kamata ta yanke hukunci.
Har yanzu ina matsayin matarka. Babu inda zan je. Ina son ka har yanzu.
To kaji, matarka tana son ka.
Don haka wannan ka ɗauke shi wani sabon dama ne Allah ya baka na canja rayuwarka. Don haka ka kula da matarka. Ku zauna lafiya. Na barka lafiya.
Yawwa, to yanzu kaga abin da nake gaya ma ko? Yanzu cells ɗin da nake gaya ma sun samu matsala, yanzu alhamdulillah sun warke. Yanzu abin da ya rage shi ne zan rubuta ma magani domin ka je ka ci gaba da sha. Insha Allah nan ba da jimawa komai zai daidaita.
Na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya bazumunci. Na ji daɗin wannan labarin, likita. Ka tabbata in dai na sha wannan magani shikenan?
Insha Allah. Ba wata matsala kuma.
Alhamdulillah.
Kai kuma, kai da kake dariya?
Ashe ana kyau da ciki.
Dama wai da ni kake yi?
Da ke nake mana, ganin kin kyau da ciki. Wato ba zan gaji da baki haƙuri akan abin da na aikata miki ba.
Amma wai sau nawa zan nanata maka cewa ka daina bani haƙuri? Duk fa abin da ya faru muƙaddari ne daga Allah. Kuma so da kishi na ne ya sa kai abin da ka yi ƙudurin nan. Ya kamata a ce mun haƙura mun manta da maganar nan.
To ai ba da haƙuri ya zama dole. Saboda idan kika tsaya kika la'akari za ki ga cewa ban kyauta ba.
Shikenan. Ka ci gaba da bani haƙuri. Ni kuma sai na faɗa ma bibi na cewa mahaifinsa ya kusa kashe ni.
Ai ba ke kaɗai ba, har da mahaifinsa ya nemi kashi.
Mahaifinsa ko mahaifinta?